Ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Bi ma'ana ne riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala kan mu sake ta. Wanda amma a yanzu zaka ga wasu 'yan ɗariƙa ne kuma 'yan Tijjaniya, 'yan faida, amma za ka ga cewa suna ba sa riko da wannan hablillah ɗin. Ma'ana suna ganin bambanci tsakanin waɗanda suke da matsala da su a cikin furu. Domin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, al'amari ne wanda Maulana Sheikh Ibrahim ya suke yi. Wanda ko waɗanda yanzu su suna ganin ba za su iya kai ma waɗanda ba gidansu ɗaya ko su ji abin da suke cewa ba, ko su kai musu ziyara, ko su tsaya su fita kansu ba, saboda sun samu matsala a furu. Amma mun duba za mu ga abin da ya haɗa mu, usul ɗinmu ya fi abin da ya raba mu ƙarfi. Domin usul ɗinmu, abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah. Kuma da 'yan izala da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa, kowa ya da wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma furu
Ba ma goyon bayan abin da aka yi wa Young Sheikh jiya a Abuja. Saboda Allah da Annabi, wani irin abu ne haka? Dan kawai ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, a zo a haɗa kai cikin addinin Allah. Shin waye faɗi wannan kalman? Ba Allah ne ya faɗi wannan kalmar Alkur'ani ba? Shin shi Young Sheikh ɗin ne ya yi ƙarya ko Allah ne ya yi ƙarya? Idan musulmai ba su haɗa kansu ba, shin wargaza kansu shine abin da yake da amfanu? Shine abin da yake da amfanu? In ana maganan yaro ne, wani baiwa ce daban wanda Allah yake wa mutane. Ga Imamu na Ali karamallahu wajahu a yaƙin Handaku, ai a cikin sahabban baki ɗaya wanda yana daga cikin mai ƙananan shekaru, amma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da shi. Ga Abu Huraira ya rawaito mana hadisai da yawa. Ga Anasu ya radiyallahu ta'ala anhuma, sun rawaito mana hadisai da yawa. Me na Aisha ta faɗa? Cewa yara ne su lokacin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, amma yau an ki an san hadisansu. Kai ka isa ka buɗe baki ka ce musu yara? Saboda me? Sun yi rayuwa da wa? Da Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan bawan Allah da yake kira akan a haɗa kai, ba abu a ƙarfafe shi ba ne a tozarta shi akan haka. In dai ana maganar girma ne, mu dubi Annabi Isa alaihi salamu. Tun yana jinjirin goyo, tun yana ɗan goyo, Allah subhanahu wata'ala ya me? Ya ba shi annabta. Kuma tun a wannan lokacin yake da'awa. Dan ya zo yau ya ce a haɗa kai, sai ya zama mai abin kyara,